Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Allah ya yi wa Hajiya Dada, mahaifiyar tsohon shugaban Najeriya Marigayi Musa Yar'adua, rasuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Allah ya yi wa Hajiya Dada, mahaifiyar tsohon shugaban Najeriya Marigayi Musa Yar'adua, rasuwa. Iyalan Yar'adua sun sanar da cewa Hajiya Dada ta rasu ne a daren Litinin da misalin ƙarfe 7 da daddare, tana da shekara 102. Sun kuma bayyana cewa za a yi jana'izar dattijuwar da misalin ƙarfe 1:30 na ranar Talata a gidan su da ke jihar Katsina. Hajiya Dada ta rasu ta bar 'ya'ya da jikoki, ciki har da Sanatan Katsina ta Tsakiya Abdulaziz Musa Yar'adua. Hajiya Dada ita ce Allah ya yi wa albarka da 'ya'ya da suka taɓa zama shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, gwamna, sanata a lokacin rayuwarta, kuma ta binne biyu daga cikinsu, ɗaya yana kan kujerar shugaban ƙasa. Hajiya Dada, mahaifiyar tsohon shugaban Najeriya Marigayi Musa Yar'adua, ita ce matar ta samun irin ta sai an tona kafin a samu guda da kyar. Dada, wadda asalin sunanta Fatima, ita ce matar da Allah ya yi wa baiwar haihuwar 'ya'ya da suka taɓa zama shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, gwamna, senata, minista a lokacin rayuwarta. Sannan ita ce matar tsohon ministan Najeriya kuma Matawallen Katsina Alhaji Musa Yar'adua. Ta rayu har sai da ta binne biyu daga cikinsu, har da shugaban ƙasa Umar Yar'adua a watan Mayun shekarar 2010 a lokacin yana mulki daga 2007 zuwa 2010. Kafin nan a watan Disamban shekarar 1992 ta shaida rasuwar ɗanta tsohon mataimakin shugaban ƙasa a mulkin soja Obasanjo daga shekarar 1979 zuwa shekarar 1982, wato Janar Shehu Musa Yar'adua. Dattijuwar, wadda Allah ya yi wa rasuwa a ranar Litinin 2 ga watan Disamban 2024, ta rasu tana da shekara 102 a duniya. 'Yan uwa da abokan arziki sun shaidi Hajiya Dada da kasancewar dattijuwa mai yawan azumi, wadda azumin ranakun nafila Litinin da Alhamis baya wucewa duk da kuwa da yawan shekarunta. Haka zalika azumin tsoffi daga farko har zuwa ƙarshe azumtarsa take yi. Suna yawan kaiwa Hajiya Dada Fatima ziyara a duk lokacin da suka je Katsina, musamman a kakar zaɓen, domin nuna girmamawa a gare ta. Babban dalilin 'yan siyasan na yin haka ya haɗa da yadda al'umma suke ɗaukar mahaifiyar 'Yar'adua da daraja, musamman kasancewarta mahaifiyar Shehu da Umaru, manyan 'yan siyasa da aka ganin mutuncinsu har bayan rasuwarsu. Cikin manyan 'yan siyasa da suka ziyarce ta a 'yan shekarun nan akwai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Haka zalika akwai tsoffin mataimakin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo, Atiku Abubakar da tsohon shugaban majalisar dattawa Abubakar Bukola Saraki. Haka zalika tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi, tsohon gwamna Emmanuel Udom da Nyesom Wike. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.